Tururuwa idan ta tashi lalacewa fiffike take yi.
Amma kun yaba masa shirin nan fa.
A'a, ina gaya maka.
Waye ba masa? Ni ba banda ni ai. Ni ban Zan yaba masa ba mu zan.
Ai, abin da nake gaya ma.
A me yayi to?
To.
Abin da nake gaya ma, ofis ɗin National Security Advisor na farko ofis ne da ike da alaƙa ta tsaro. Duk wani hali da Najeriya take ciki, daga shugabannin sojojin sama, na ƙasa, na ruwa, 'yan sanda, DSS, ka fuskanta ko, a nan suke samun dukkan wani rahoto, nan za a tura su kuma su briefing ɗin shugaban ƙasa. Ka fuskanta ko? To wannan ofis ɗin da ake son ya kula da well-being ɗin Najeriya a tsaro, Najeriya yaya ta tsaya da kafar ta cak a tsaro, sai gashi yanzu ta koma, zai koma hada-hadar kuɗi. Duk inda ka saka kuɗi ka saka fitina. Duk inda ka saka kuɗi sai ya ɗauke hankalin wanda ka bawa aikin tsaro. Ka fuskanta ko? Wallahi issue ɗin tsaron zai zamanto shine abu Sakan sai ga koma secondary abu, saboda 'yan Najeriya kuɗi suke bautawa.
Shine secondary.
To saboda haka ni a fahimta ta, ka gane ko, kuɗi shi zai koma a hannu wanda a hannu wanda ifi mahimmanci, sannan tsaron kuma i zamanto muhimmu mai mahimmanci.
Almuhimmin kuɗi ne su koma almuhim.
Saboda haka harka kuɗi shi zai zamanto mai daraja ta ɗaya. To saboda haka ka ce za ka gwama ofis ɗin National Security Advisor da abin da ya shafa harkallar kuɗi, kuɗi duk inda aka zuba shi fitina ce. To saboda haka za ka dabarbarta yadda ofis ɗin zai gudanar da aikin.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi.
Fahimta ta kenan.
A gurguje, Kwamar Bello Basi, ba sani ba za a ƙaro wani abu ne saboda ina so mu shiga batun hadisi raka.
Abin da zan kara, Muzammil, shine ya kamata su kalli ƙasar nan su gane cewa talaka ya shaƙe shi shaƙar da in aka ci gaba da shaƙe shi to ko ya mutu ko ya dawo ya ce sai ya rayu, wanda dawowarsa ya ce sai ya rayu ba zai haifar wa da ƙasar nan ɗa mai ido ba. Sannan wajibi ne duk wanda bai yarda da wannan abin a ƙasar nan ba to ya fito ta hanyar da doka ta tsara ya nuna yatsa a kai. 'Yan majalisunmu, duk wanda yake da wani ɗan majalisa a ƙasar nan ya gaya masa cewa irin wayannan abubuwan ba mu yarda da su ba. Ba wai kyauta za ka zo kai mana ba ko wani abu. Idan irin wayannan abubuwan suka wuce kuma ba mu ji ka a majalisa ka nuna yatsa ba, to zaman ka a majalisa ba shi da amfani. Gwamnoninmu duk mu nuna musu yatsa saboda zarge-zargen da ake, musamman, ka gane ko? Ka gane da gwamnoninmu ai A'a, ka gane To sai ka kada shi.
To mutumin da ba ganin shi kake ba. yake ba. Constituency office yaki.
Ka gane, sai ka kada shi a 2027.
A wato ni abin da nake son
Dole ne.
Babu communication.
Bari sai na sai ɗan wani abu akan maganar ka.
Ai dole dole ta ina zuwa wani abu da yake faruwa, ka gane ko, dole in
Shi wani abu cewa yake a dan talakan ma zai ga wannan 'yan majalisar.
Kowane ma level ma ba za ka gani.
Idan kana cikin matsala, dole ka duba ka ga ta ina zaka taka ka warware ta. Ko da a ce hanyar da zaka taka rarrauna ce, in ta kama dole ta nan zaka hau, dole ta nan zaka bi.
Ka iya naka.
Ka gane cewa lokaci ya wuce da zamu dawo muna kallon irin waɗannan abubuwan mu zuba ido. Yanzu misali, Lau Serap ta tafi kota akan wannan abu. Kusan zaka iya cewa yanzu duk Najeriya babu wata ƙungiya a ce a ƙasar nan wacce take iya tashi ta tafi kotu akan fassarar doka sakamakon tukin ganganci da ake wa talaka sai Serap.
Ina NLC, ina TUC take ko?
Duk girman arewa, duk girman arewa, Muzammil, ba mu da ƙungiya makamancin Serap. Ka gane ko? Duk ya kamata mu tsaya mu kalli irin waɗannan abubuwan. Ko babu komai ku je kotu da gwamnati akan irin waɗannan abubuwan, abun kunya ne a wajenta. To amma zaka ga cewa arewacin Najeriya mun zama 'yan amshin shata. Ai kamata a ce muna da ƙungiya makamancin Serap wacce ba ta da aiki sai suyin gwamnati akan irin waɗannan abubuwan da take na rashin kyautawa, waɗanda suka saba wa dokokin ƙasa, suka saba wa ci gaban ƙasa, suka saba wa hankali da tsarin gudanar da shugabanci a kowace irin gwamnati a duniya, Muzammil. Ka gane ko? Saboda haka wajibi su kalli irin waɗannan abu. Na ji wani mai sharhi da yana magana cewa wai a dalilin da yasa ake son ƙara haraji na VAT saboda gane ya kai wajen kaso 15.
Saboda
Ka gane ko? Ni abin sai ban mamaki, Muzammil. Na ce wai me isa mutanen nan ba za su taɓa cewa a Ghana wutar lantarki awa 24 bace su kwaikwayo sai shari? Kuma Ghana ai ba su da man fetur. Wannan charges din da wasu abubuwa da shi ƙasar take zaune. Saboda haka mu muna da arzikin man fetur, muna da arziki, mu ba talaka bane, muna da arziki. Arzikin mu ne ake amfani da shi waɗansu marasa kishin ƙasa su sace, sannan kuma a rinka azabtar da mu a shi. Duk abin da ka san Allah ya hore wa Najeriya, Muzammil, da shi ake azabtar da mu. Muna da wutar lantarki, dukkan source ɗin wutar lantarki muna da shi. Duk duniya muna ɗaya daga cikin na uku mafi azabtarwa a wutar lantarki, bayan duk daman muna da ita. Muna da man fetur a duniya, a duniya mu ne na shida, Afirka mu ne na ɗaya, Muzammil. Amma mun fi kowa shan wahala a duniya akan matsalar man fetur. Mutanen nan sun ƙara arzikin mu, sun ƙara masa kuɗi, amma a haka a tsadar, Muzammil, shi karan kansa ana so a ƙara kuntata maka. Wace irin wasifa ce wannan? Dole ne irin wayannan abubuwan sun kai matsayin da ba zai yiwu su ci gaba da tafiya haka ba. Ƙasar nan ba zai yiwu a ce ta ci gaba da tafiya haka ba, zai yiwu ba. Dole kowa ya aikinsa, dole sai ka bi ta waɗannan mutanen. Wannan tsarin ba mu yarda da shi ba. Gwamnoni ana zargin cewa da hannunsu ake irin wayannan abubuwan, Muzammil, ba don komai ba saboda asusunsu na federal allocation yana karuwa. Saboda haka su babu ruwansu da al'ummar su. Duk sanda za a fito da tsarin da za a yi wa talaka irin wannan Matsar ka gane ko su ci gaban su ne, tunda ba komai suke ba a jihohin su, kuɗin local government ne sun ƙwace, ci gaba ne da sauransu, duk kuɗaɗen sacewa ake, ka rinka ganin kwamishinoni suna wadaƙa da sauransu da jami'an gwamnati, babu abin da ake. To saboda haka muna mulki ne na demokuraɗiyya, mulki na yanci. Irin wayannan abubuwan dole a taka mai birki, dole ɗan ƙasa ya fuskanci me ya kamata a masa a shugabanci, kuma in ba a yi ba ya ɗauki mataki. Mataki shine matakin ƙuri'arka, matakin ban yadda ba. Duk inda ka samu kanka ka nuna wannan tsarin baka yadda da shi ba. Babu kudu ba arewa, ba musulmi ba kirista, kowa yana cikin wannan musifa a ƙasar nan. Kuma bari in gaya maka Muzammil, wallahi mutanen nan ina gaya ma idan shekara 4 za su yi, wallahi tallahi ba su da wata manufa guda ɗaya ta ci gaban ƙasa.
A kwamar ka daina faɗa.
Ni fa na rantse ma. Ai, ina zuwa.
Wannan fahimta ka ce.
Tun farkon rantsar da Tinubu a teburin nan lokacin su barista suna kyautata zato. Na ce ai kafin ka kyautata zato sai ka ga me aka fara yi. Tun farkon zuwansa na ce ni ban ga wani abu da ya zo da shi da ci ai ba a fahimta ba.
Fahimta ka,
Ai shi fashin baki ba da ka ake ba Muzammil. Ai sai ka ga me aka fara da me zaka iya yin togaciya ka iya kallon gaba mai kyau. Babu gaban ne. Ka gane tun 2015 haka yanzu in zaka ba su shekara 100 su yi mulkin Najeriya, wallahi Muzammil ba su da wata manufa guda ta ci gaban ƙasa, babu ita. Yanzu bari tambaye ka, daga 2015 kawo yanzu ga yamin abu ɗaya da suka kana ci gaba ƙasar nan, babu. Sai barayi da ake kyankyashewa ake zargin ana sata, ana sata.
A ce gwamnati ta shekara 4 8 ba ta yi wani tsari ya taimaki mutane ba.
Gane ko? Tambayar ka nake, ai ka kawo, ai talaka yana Ka gane ko?
To yanzu a mun shekara 10 10 zan kama a yanzu.
Ina zuwa, ai ka gane wani abu, ai yanzu tambaya ta kake, zaka ce min ga abu kaza, ga abu kaza sun kawo, babu, ba su da manufa.
Yanzu da aikace aikacen da gwamnatin Buhari ta yi.
Na me? Na me?
Da bakin ka kake cewa abu a cikin shirin nan kake cewa Buhari ya kawar da Boko Haram.
Ni na ce, ni ban ce ma Buhari.
Amma na shirin ɗaurin ɓoye ya faɗa.
Ni abin da na ce, magana Boko Haram, ina zuwa minti da a tsamana
Ka ce an samu wutar lantarki.
Zan zo nan.
Buhari ya samar da wutar lantarki.
Bari in baka ansa a Boko Haram. Ni abin da na ce, duk wanda ya ce Buhari ne ya kawar da Boko Haram, ni a wajena ƙarya ne, ni ban san da haka ba. Saboda Kenneth Minimah a lokacin da zai wa Buratai hand over, kar ka manta ƙarshen gwamnatin Jonathan akwai machineries da aka je aka ɗauko. Su suka yaƙin nan, sai da aka gama an ba wa Buhari mulkin ƙasar nan, babu taku guda da yake hannun Boko Haram.
To ka ce Buhari ya samar da wutar lantarki.
A zan zo nan, ai kai ka fara da Boko Haram ne, zan fara da nan.
Ai ba lokaci.
Ka gane? Ka jira ni mana, ai kana ƙara ɓata lokacin, ka gane ko? Kenneth Minimah da zai wa Buratai handing over, sai da ya gaya wa Buratai zan maka handing over rundunar sojojin Najeriya a daidai lokacin da babu taku guda da yake hannun Boko Haram. Har aka gama taron handing over aka tafi, ba wanda ya ce wa Kenneth Minimah ƙarya kake. Saboda haka mu a wajen mu an ba wa Buhari ƙasar nan lafiya lafiya, an ba shi ƙasa lafiya lafiya, kuma Allah ya taimake shi aka samu shugaban da Allah ya mai aikin gyaran ƙasa kaso 80. Inda yana da kishin ƙasa da tausayin al'ummar ƙasa kaso 20 kawai zai. Ba a taɓa shugaban da ya shigo mulki duk ɓannar da kasan ana yi a ƙasa ta tsaya ba sakamakon an kyautata masa zato irin Buhari.
To mu je
Dan abin da zai yi kaɗan ne. Batun wutar lantarki da kake magana Muzammil, ka gane ko?
Kai ka ce Buhari ya samar da wutar lantarki.
Ai zan zo nan, zan zo nan, ai magana da nake maka, ka gane ko? Idan ka kwatanta da irin yadda aka sha wahala a lokacin Jonathan, ka gane ko? Zaka iya cewa an samar da ita, amma me da tsada ko kuma babu tsada, sai da aka ninninka kuɗin, ka gane ko? Amma ba fa samar da ita aka yadda za ta wadace mu ba, amma me tafi lokacin Jonathan. Shine nake maka magana, shine adalci, ka gane ko? Tafi lokacin Jonathan. Amma ka ɗauko abu ɗaya ɗayan abu guda ɗaya da zaka iya nunawa ka ce yau a gwamnatin Buhari shekara 8, in ina magana gwamnatin Buhari ina magana har gwamnatin Tinubu, dan ni a wajena Tinubu ya fara mulkin Najeriya tun 5 ga watan Mai na shekara ta 2015 har kawo yanzu. A wajena kenan.
Ba shi ne shugaban ƙasa ba.
Ai ka gane policy din, policy nake maka magana.
Allah ya kyauta.
Policy din iri ɗaya ne.
Allah ya kyauta.
Policy din ne babu talaka a cikin sa daidai da muskala ai talakan yana ji na Muzammil.
Allah ya kyauta. Barista.
Ka gane ko? Duk fa abin da ka sani, duk kuɗaɗen mu an bi indirectly an ƙwace su Muzammil.
Allah ya kyauta. Barista, ɗazu na ji kana so ka ce wani abu.
Aka karɓe
Eh, wato collective abin da honorable da Basi suka faɗa nake son abin nan. A honorable ya ce ba yadda za a yi a ga sanata a ga ɗan majalisa. A wannan lokacin erar da muke ciki akwai wani ƙarfi da Allah i ba wa talaka.
Na.
Amma shi talakan arewa ƙarfin da Allah i ba shi a banza a hofi a shirme ike ƙarar da wannan ƙarfin. Bari in baka misali, wannan social media.
Na.
Ka gane ko, ba inda saƙo ike zuwa wajen ɗan siyasa kamar social media. Yau da za a ce mutanen wani senatorial district su taru cewa a kan kaza sanatan mu kaci taliyar ƙarshe, ba za mu ƙara zaɓen ka ba. E ga cewa mutum miliyan 1 suna tura mar, in ba mu ga motsinka a majalisa mun ga ƙuri'arka ka hana abu kaza da zai zalunce mu abin nan, amma sai ka jo wata mai zogale wata kaza, duk al'ummar gari sai ike shashashai ne, ka gane ko? Sai i zamanto abin da idamu al'umma ba shi ake magana ba. Sai ka ga batun da wani dan wasan Hausa izo'i a hayaniyarsa da aurensa da waye, sai ka ga social media akan wannan talaka ike zage gwanjinsa da ƙarfi da kuɗi. Wayaras yanzu an samu globalization, kana zaune a ɗakin ka, inda duk 'yan jiha ko 'yan mazaɓa guda ɗaya za su taru Ka gane ko? Su ce wannan abin sanatanmu, ɗan majalisarmu, mu ji muryarka, kai ma gwamnanmu, in ba haka ba ba za mu ƙara zaɓar ku ba. Wallahi idan aka samu hashtag na mutum miliyan 1 ko mutum miliyan 1 si Allah wadai da abu, to saboda haka social media ɗin nan mutane za su yi amfani da ita su ga abin nan.
Allah ya kyauta.
Yanzu da daɗi, Muzammil, yanzu a ce misali a ce gwamna na Kano ya tashi ya ce wannan tsare-tsaren da ake da yi da shi ba mu yarda da shi ba, ba shi da kyau, ba ma goyon bayansa.
Allah ya kyauta.
Wani gwamnan zai kwaikwaya domin yana ganin cewa in bai ba mutanen al'ummarsa za su mai tawaye. Ka gane ko?
Allah ya kyauta.
Dan majalisa, in kana son mu yarda da kai cewa baka cikin wannan badakalar, mu ji ka a manya-manyan jaridun ƙasa ka fito ka gaya wa ƙasa an hana ka magana ne ba yadda zaka iya yi, amma wani abu ba ma goyon bayan shi.
Allah ya kyauta.
Haka ake gane ba kwa goyon bayan.
Honorable, saboda yanayin lokaci.
Kowa ya kama bakin sa ya shiru.
Na so mu shiga batun Hadi Sirika.
A nan taba shi ko kaka.
To ai babu lokaci, ya je da yarsa an ba da beli.
Minti ɗaya minti ɗaya wani
Eh, an ba da ba san me zaka ce ba.
To wannan sha'ani na faɗa maka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda nake faɗa maka, mutum uku ne a Najeriya: akwai ɓarawo, akwai mahaukaci, akwai wawa.
Ba na son dai fasara ta tsaya iya nan.
A'a, ba wai fasara nake faɗa maka ba.
Yawa.
Ina maka ne ai kukan kurciya jawabi ne. Saboda haka su wane ne ake ganin suna zuwa kotu da 'ya'yansu wanda aka kai su gaban kotu aka gurfanar da su? Ka gane, su ne mutanen mu arewa. A satar ma na faɗa maka ba ma mu iya satar ba, ko ba gane ba. A cin amanar ƙasar ma mu ba mu iya cin amanar ƙasar ba. Ka gane? Saboda haka waɗannan abubuwa shine zaka ga ɗan arewa an kawo shi gaban yarsa. Yanzu in ka duba misali yar kuka take yi, ta lulluɓe kanta ba wanda ya ga fuskarta, shi kuma yana karki damu karki damu. To yanzu akwai abin kunyar da ya wuce wannan a ce yau kayi wa aika kamfani kun ci amanar ƙasa? Wannan fa abin da Allah ya ji kan dan mara yake cewa yara manyan gobe. Yanzu duk yaran mu manyan gobe an ɗora su a kan gwadabe na su zo su ci amanar ƙasa. Ka gane, an cire musu san ƙasa, an cire musu kishin ƙasa, an cire musu tsoron Allah. Wannan bala'i da musiba, ko ba gane ba, Ubangiji wannan mulki da muka ɗoro shi akai, Ubangiji Allah ya raba mu da wannan mulki. Ni addu'ar da kawai zan kenan.
Amin. Comrade, Hadi Sirika ya bayyana da yarsa an ba da su beli. Ina ji miliyan 200 ne suka ba.
Wato Muzammil, ni a fahimta ta yana da kyau masu mulkin mu ya zama na cewa sun fahimci wani abu guda ɗaya, su gane cewa akwai bambanci tsakanin 'ya'ya da mulkin da suke. Duk abin da ya shafi gudanar da shugabanci ba daidai ba ne, ya saba wa hankali, ya saba da daidai, musamman zargi na sata a ce shugabanninmu ba sa kunya ba tsoron Allah suna saka 'ya'yansu dumu-dumu a ciki. Mafi girman abin kunya irin wannan abin da ya faru, 'ya mace uwa wacce ake tunanin cewa za a zuki tarbiyya daga wajen ta, Muzammil. Irin wayannan abubuwan yana zubar mana da mutunci, yana zubarwa da yankin mutunci, yana zubarwa da kabilan mutunci. Yana da kyau mu rinka kallon irin waɗannan abubuwan. Ba muna magana cewa shine shi ake addinin, ba muna cewa shine farau na a kai shi akan zargin sata ba da sauransu.
Ina zubarwa da addinin ma addinin ma
Wannan ana yi a ƙasar nan ya zama jiki ma yanzu.
Ah, shiga da yar ne.
Ka gane ko? Shiga da yar sabon abu ne a wajen mu.
shiga da 'ya'ya.
Sabon abu ne a wajen mu, kuma yar ya mace. Akwai ɗaya wanda ya ba mu kunya kwanakin baya da ƴaƴansa guda biyu aka haɗa aka kai su. Abin da kunya yanzu kuma a ce da ƴarka, wannan abin is unheard of.
Wai me ake nawa ake zargin su ne ano?
Ka gane ko? Naira miliyan 2,000 da miliyan 700, Muzammil. Ai ba ƙananan kuɗaɗe ne a irin yadda sata ta balaga yanzu a Najeriya.
Ƙananan kuɗi ne a wurin su.
Eh.
Ka gane ko? Ai yanzu upgrading ake. Satar yanzu akwai waɗanda suke awon gaba da naira tiriliyan yanzu. An wuce wajen.
Trillion.
Yes, babbar fada ma nawa ake zargin shugaban babbar fada? Ba naira tiriliyan 2 ba ne da wani abu. Ka gane ko? Abin ai sai a hankali. Saboda haka ni dai abin da inda abin ya dame ni ba wannan ba, wannan ya zama jiki ana yi, amma abin da ya kamata shine dan Allah dan Allah dan Annabi a daina zama mana da mutunci. Ya mace ita ce tushen ka gane wani abu, ka gane wani abu.
Ah, zargin satan ma ya kamata a daina in dai ta tabbata.
Ka gane wani abu, Muzammil, ai duk inda aka ce ana zargi akwai burbushin har an gurfanar.
Mm. Mm.
Gabarista ne shi kuke ce masa prima ko prima facie ko ba ka ba?
Shi ke
Ka gane ko? Ai mai gurfanarwa a kotu baya iya gurfanar da kai sai da gabar da ka shiga. Ba dalilin da zai sa a ce ba a yi mu'amalar kuɗi da yaka ba kwata kwata ko ba sata ba, zai yiwu ba. Dole sai akwai burbushin gaskiya. Zargi shine matakin farko na kama laifi.
To Allah ya kyauta. Barista, me zaka ce Hadi Sirika?
To ni abin da zan ce, akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ice mutum uku ku tausaya musu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na.
Ka gane ko? A ciki sai ce azizu qaumin zalla, babba a cikin mutane da kaskanci ya same shi, da mai ilimi da ike tsakiyar jahilai, ka gane ko, da mai arzikin da italauci.
Na.
Ka ga yanzu a ce former minister, ka fuskanta ko, a ce kuma gashi zai ji kwana a kurkuku, ai akwai kaskanci a ciki.
Na sufurin jirage.
Kuma at least za ka yi sympathizing da wannan.
A tausaya.
Eh, kana ji na ko?
A'a, ba wani advertising da na yi ba.
Ba za ka tausaya ba?
A babu wallahi.
Umarnin ma'aiki ne, ka fuskanta ko?
Wallahi babu auto.
To.
To abin da nake so in kira a nan shine masu mulkinmu, akwai ayar Qur'ani da Allah ya ce ko limisla haza fal ya'malul amilun, domin irin wannan abin da ya faru masu aiki ya kamata su yi aiki na gari. Ka gane ko? Sa'ili ɗaya yanzu masu mulki sun koma shigo da 'ya'ya, shigo da mata, shigo da surukai, shigo da kanne harkan mulki ba daidai ba ne ba. Wannan abu ne da mutum ya kamata yi Allah wadai da shi, a ce gashi ga yarsa suna tsaye ba a kan bin haka Allah ba, gashi ga yarsa ga mijin yarsa ana tuhumarsa a gaban Shari'a akan harkar almundahana, zamba cikin aminci.
Subhanallah.
Saboda haka mu ji tsoron Allah. Shigo da 'ya'ya, shigo da mata, shigo da surukai, shigo da kanne ba daidai ba ne.
Allah ya kyauta.
A harkar mulki.
Ai wannan shine salon mulkin zamani yanzu ai.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Mai sauraro, ba mu da yadda mu tilasta nan za mu dakata.